Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC ta ce enough is enough, wai da mai talakan ƙasa ta zai ji ne. Fadar shugaban Najeriya ta ce yanzu haka bayan zuwan Bola Ahmad Tinubu ƙasar Faransa, shugabannin ƙasashen yamma da dama na mararin miƙa buƙatar haɗuwa da shi domin yaukaka alaƙar diflomasiyya da zuba jari da nufin bunƙasa tattalin arziki. Bayan mayar da shi kan kujerarsa bisa umarnin kotu, sabon shugaban hukumar yaƙi da rashawa da karɓar koken jama'a Anti-Corruption Muhuyi Magaji ya ce nan kusa za su bankaɗo asirin faifan bidiyon dala na tsohon gwamna Ganduje domin farfaɗo da martabar jihar Kano. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta kammala amincewa da mutane 16 cikin 18 da gwamna Abba Kabir Yusuf ya aike yana son naɗawa a matsayin mukaman kwamishinoni a kunshin majalisar zartarwa. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Fadar shugaban Najeriya Jagaban Bola Ahmed Tinubu ta ce yanzu haka bayan zuwansa ƙasar Faransa domin halartar taron ƙara wa juna sani da kuma ƙullar yarjejeniya kan hada-hadar kuɗi, shugabannin ƙasashen yamma da dama na mararin miƙa buƙatar haɗuwa da shugaba Tinubu domin yaukaka alaƙar diflomasiyya da kuma janyo hankalin masu zuba jari da nufin bunƙasa tattalin arzikin wannan ƙasa. Mai bawa shugaban ƙasar shawara kan ayyuka na musamman, sadarwa da tsare-tsare, Dele Alake, shine ya fayyace hakan a tattaunawarsa da manema labarai a birnin Paris. Yana mai cewa matakan da shugaban Najeriya ya ɗauka na makonnin baya-bayan nan daga shigarsa ofis masu alaƙa kenan da tattalin arziki su ne suka ja hankalin shugabannin ƙasashen duniya daban-daban, musamman ma na ƙasashen yamma, kuma suke fatan ganin sun haɗu domin tattaunawa da shi shugaba Tinubu da nufin ƙulla alaƙa. Baya ga wannan, Mr. Alake ya ce ba wai iya shugabannin ƙasashen Turawan yamma kawai manufofin Jagaban suka burge ba, har ma da masu zuba jari na ƙasashen ƙetare da dama sun nuna sha'awar su kan harkokin Najeriya domin cicciɓa tattalin arzikinta. Tattalin arzikin da kamar yadda aka sani a yanzu yana cikin wani mummunan yanayi na mashashara sakamakon dalilai masu yawa da suka ta'azzara rayuwar talakan ƙasa. Cikin manyan gaɓoɓi da ake haskawa matsayin hujja ta samun koma baya ga wannan ƙasa ta fuskar tattalin arziki, akwai batun durƙushewar masana'antu musamman a yankin arewacin Najeriya, wanda hakan yake da alaƙa da rashin wadatacciyar wutar lantarki, hasken lantarkin da duk da rashin samuwarsa a wadace, amma a baya-bayan nan gwamnati ke shirin ƙara farashin sa ga jama'a daga 1 ga watan Yuli mai kamawa kenan, a lokacin da talakawan ƙasar ke tsaka da kokawa da raɗaɗin tsadar litan mai dalilin janye tallafin fetur. Wannan mataki shine ƙungiyar kwadago ta ce bata gane ba, wai an yi gabas da kare, hasali ma da mai talaka zai ji ne yana kukan targaɗe sai a kawo masa zancen karaya, don haka ba za ta saɓi ba bindiga a ruwa, wato dai ba za ta lamunci a ƙara wa jama'a kuɗin hasken lantarki a wannan gaba ba. Wannan tutsu na ƙungiyar kwadagon yana cikin wata sanarwa da suka raba wa manema labarai a birnin Abuja mai ɗauke da sa hannun shugabansa na ƙasa Comrade Joe Ajaero. Ƙungiyar na mai kokawa da nuna damuwa kan halin da a yanzu ake ciki na tsada da kuncin rayuwa irin na idan dukan yayyawa na ka akan kare, amma gwamnatin bata yi la'akari da matsatsin da ake ciki ba ta yanke wannan hukunci mai kama da ƙara wa daban mako ba. To amma kamar yadda aka sani ne cewa tun a baya gwamnatin ta ƙudiri aniyar rage wa talakawa raɗaɗin wannan janye tallafin man fetur ta hanyar raba musu kuɗaɗe naira 5,000 daga cikin kuɗaɗen bashin nan na dala miliyan 800 da shi ma ya janyo ɗumamar yanayi irin na siyasa. Tsarin da gwamnatin ta ce za a bi wajen cin gajiyar wannan tallafi hallau shi ma abin tambaya da ƙalubale ne daga ita ƙungiyar kwadago, domin ko da cikin tattaunawar baya-bayan nan da muka yi da Kwamarar Kabiru Inuwa, wato shugaban ƙungiyar kwadagon NLC a jihar Kano, ya ce da sake wai an bayo mai kaza kai.
Tabbas ƙungiyar kwadago ta kalli wani tsari aka yi a baya gurin ba da tallafi ga 'yan ƙasa, kuma bata amince da irin wannan tsarin da aka yi ba, a ce an tura wa mutane kawai a kalli accounts baka ma sani.
Ba ko ka cike a tura 5,000 5,000 wata 6, wannan tsari bai yi ba. Idan ka ba mutane 5,000 5,000 wata 6, to sauran shekarun ayi yaya? To irin wa'annan tsarurrukan mu a ɓangaren mu na shugabannin jihohi gaskiya muna yaƙi da wannan, domin muna kallon suwaye al'umman mu, yaya al'umman mu ta nan haka take, menene tasirin da wannan tallafi zai yi idan an ce a'a mutum ne zai ɗauki wayarsa ya nema a kuma bashi. Shin masu buƙatar wannan tallafin ma na zahiri suna da wayar a waɗannan lardin namu? Mu muke da ƙauyukan da sabis ɗin ma babu a wasu guraren. To mu muke da al'ummar da wasu ma ba su taɓa mallakar wayar ba, kuma su suka fi cancantar irin waɗannan tallafin. Mun kai kukanmu ga ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa cewar idan duk abin da za a yi a kalli al'umma da jiha. Muna yunƙurin jan hankali ga gwamnoninmu a rubuce, tunda akwai kwamitin da gwamnan Kebbi ike ciki na yanda za a raba biliyan 702 na Bankin Duniya ga al'umma, cewar wa'yancan tsarurruka da aka riƙa yi a baya, jiha mai lokal gamman 40 ko sama da haka, rashin wayewa kan neman wannan kuɗin, sai jiha mai lokal gamman 9, 10 ta fita cin gajiyar wa'yannan kuɗaɗe. Muna da niyya ta jan hankali a rubuce da cewar a kalli yawan al'umma gurin ba da wa'yannan abubuwa, sannan a kalli yiwuwar amfani da shugabannin al'umma kamar gwamnoni a jihohinsu, wanda in aka ce a'a an shigo da gwamnoni a cikin wannan harkar, wanda yana cikin ƙudurin da ƙungiyar ƙwadago ta bayar, muna sa rai cewar duk gwamnan da al'ummarsa suke a zuciyarsa zai dukkanin bakin ƙoƙarinsa ya zamanto tallafin nan ya ƙarasa ga mutanensa.
Gwamnonin da ake da zargi akan sun sha karɓo tallafi da zumar al'ummar su kuma suke karkatarwa?
Ai shine na amfani da wata kalma, duk gwamnan da yake da al'ummarsa a zuciyarsa.
Comrade Kabiru A. Inuwa kenan, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC reshen jihar Kano. Da yake tattaunawar da ta karkare tana da alaƙa da makomar jama'a akan batun riƙe amanar jagorancin su daga shugabanni masu mulkin siyasa, wadda lamarin amanar ke zama tamkar aikin da ya gagaru kundila wajen gyaran barnar da aka daɗe ana zargin shugabannin na tatawa, wasu ma aka kama su da laifi dumu-dumu na wadaƙa da dukiyar baitulmali. Idan ba a manta ba dai, a kwanakin nan daga ƙarshen mulkin gwamnatin Muhammadu Buhari zuwa kan sabuwar gwamnatin Tinubu, 'yan Najeriya sun shiga rudani da kwana cikin takaici da mamakin yadda aka yi aka haihu a ragaya a game da zancen jirgin sama na Najeriya Air. Ga masu bibiyar wannan labari dai sun kwana da sanin cewa bayan ayyana wannan kaddamar da jirgin Najeriya da tsohon minista Hadi Sirika ya yi, majalisar wakilai a zango na tara ta ayyana shi wannan kaddamarwa a matsayin wani lamari na wasa da hankalin 'yan Najeriya tare da yin sama da faɗi da kuɗaɗen talakawa. Tunda dai a cewar majalisar, balli ya tashi daga baya cewar jirgin ma hayarsa aka ɗauko don a yi wa 'yan ƙasa dodorudo. Saɓanin kalaman da aka jiyo tsohon ministan sufurin jiragen saman na yi lokacin ƙaddamar da wannan jirgi, da har yake cewa wasu jiragen ma ƙari na nan tafe nan kusa. Ashe ashe dai ɗan zanin ɗaurawar ma aransa ta yi, kuma abin bai ishe ta ba, ballantana ya rufe katara. A ci gaban tattaunawar da muka fara kawo muku wace wakilin sashen Hausa na RFI ya yi da ambasada Ibrahim Musa Kazaure, jigon jam'iyyar PDP. Mun ji gabar da yake mamakin yadda wannan wasan kwaikwayo na kaddamar da jirgin Najeriya Air ya samu gindin zama a zukatan wasu 'yan ƙasa, har ma suke kyautatawa lamarin tsohuwar gwamnati zato.
So nawa na gaya ma mu 'yan Najeriya kashi 85 masu ilimi ne marasa ilimi, educated illiterate da turanci. So na taɓa gaya maka, in ba dan haka ba akwai ƙasar da za a yi wannan mutum gobe kwana a gidansa bai kwana a prison ba? Akwai? Kai ka gaya min, kai ka san duniya.
In aka ce ka ba Tinubu shawara akan wannan, me zaka
Yau ai duk wanda ya shiga cikin wannan zancen jirgi ma kamata a ce yanzu yana bayan kanta. Kai ka san rena 'yan Najeriya ne. Kai ka san tun da nake ma ban taɓa ganin inda aka rena hankalin ɗan adam. Ɗan adam mutum da rai ya je makaranta amma educated illiterate sai ɗan Najeriya. Aka sa mai wannan registration number, ya yi registration number ta wanda yake da ita. Kana jin zancen nan ko? Wallahi duk inda ya je in ya shekara 10 zaka ce mai ya je gari kaza a ranar kaza a lokaci kaza, wane an canza, wane ya saya, wane ya saida, zaka sani. Ba wai sai kai kana da wani know how ba, kawai number za a gaya maka ka shiga wannan na'urar taka za ta gaya maka komi. Kana kallo aka yi wa 'yan Najeriya su dimbadar ake Ce mai ko Sitin Badaru, aka ce wa 'yan Najeriya an sai jirgi. Kana zaton ban Najeriya akwai inda za a yi wannan? Ko a Chad an yi wannan? Kuma ba za a kawo mana jirgin ba sai saura kwana 2 za a bar gwamnati?
Amma za a yi tsammani irin wannan kalaman daga gare ka, ko da a yanzu ma, tun da har yanzu raɗaɗin kayi bai sake ku ba.
Mu ba aka da mu ba, mu NPDP ba aka da mu ba.
Kaman kaka.
Na san ba aka da mu ba.
Ban gane ba.
Eh, ai ba zaɓe ba a Najeriya.
Wannan zaɓen da ya gabata ba zaɓe ba.
Ai ba zaɓe ba ne. Ka gaya mun ni a wani ɗan majalisa ne ya ci akwatinsa?
Baka gani ba?
Waye ci? Amma ba ma rigima da abin da Allah ya kaddara.
Taɓa bayanin cewa irin ku da ku taɓa mulki a Najeriya ya cancanci ma duk a kama ku a ɗaure ku. To gashi an zo wannan kadami ka ce kenan kana faɗin abin da kuka yi wannan ya zazzarta naku kenan.
Na gaya maka a Najeriya ba taɓa yin irin wannan ba. Ai inda an yi wannan irin mulkin Buhari so ɗaya a Najeriya, da yanzu babu kowa a Najeriya. Da kowa ya gudu ya koma Niger ko Chad ko Cameroon.
Kenan Tinubun kana ba shawara irin ku har yanzu a bi ku a daddafe?
A ni na yadda wallahi in zan ba Tinubu shawara, duk mutumin da ɗau kuɗi kowa ya shi ya kamo shi sai ya ba da kuɗin mutane. Kuɗin jama'a ya yawa a hannun mutane. Duk zan ce a ƙwace fasfot ɗinsu, kada a bar wani ya fita sai an bi su an ƙwace. Da mutane suke kuri ma, kana ganin irin gidajen da suke yi, kana ganin irin hotel ɗin da suke yi, kana ganin irin abubuwan da suke yi a ƙasar nan.
Ambasada Ibrahim Musa Kazaure kenan, jigon jam'iyyar PDP babbar mai hamayya. Kuma tun da labarin yana da alaƙa da zargin cin hanci da rashawa a nan jihar Kano, kamar yadda aka ji tun da farko, tun bayan amincewa da umarnin kotu wajen mayar da barista Muhuyi Magaji Rimin Gado kan kujerarsa daga gwamnatin jihar Kano. Cikin wani tsokaci da yayi, ya ce nan kusa za su dawo da bincike akan tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje a game da faifan bidiyon dala kenan. Idan dai ba a manta ba, mawallafin jaridar intanet ɗin nan ta Daily Nigerian shine ya wallafa wasu fayafayen bidiyo tare da fayyace cewa tsohon gwamna Gandujen ne ke karɓar wasu daloli daga 'yan kwangila a matsayin na goro. Lamarin da tsohon gwamnan ya musanta, yana mai ikirarin cewa haɗe-haɗe ne kurum irin na na'urar kwamfuta domin a ɓata masa suna. Ko da a yanzu da tsohon gwamnan ya kasance ba shi da rigar kariya, wasu na ganin akwai shubuha a batun bincikarsa, musamman dalilin garzayawa kotu da Gandujen ya yi yana neman ta fitar da takardar umarnin hanawa a bincike shi kan wannan al'amari. Kowane gauta ya tambayi Muhuyi Magaji wace hujja ya riƙa ne ta dawo da binciken wannan batu, kuma idan har da dama me yasa bai yi lokacin da ludayinsa na kan dawo ba? Sai ya kada baki ya ce.
Fara da wanda zai ce lokacin da nake cikin gwamnati me yasa ban yi wannan binciken ba, shi dai in baya bin al'amura. Lokacin da nake cikin gwamnati na fito na gaya wa duniya cewa hukuma tana yin wannan binciken, kuma record suna nan za su iya tabbatarwa. Sannan na biyu, ko a wannan lokacin na yi magana na ce wato akwai limit to yanda binciken namu zai ci. Kar ka manta a wannan lokacin akwai abin da ake cewa rigar kariya. Don rigar kariyar nan ta wuce, za a ga wato kamar a wannan lokacin rigar kariyar ba za ta bari, misali akwai nau'o'in na binciken ko kuma akwai level na binciken da ba zai iya kaiwa ba. Wannan na tabbatar ba ma wannan hukuma ba, hukumomi da yawa suna da interest na su duba wannan abun nan din. So haka ansar maganan ka shine ni na ganin shine maslaha. Me yasa nake ganin shine maslaha? Wani abu ne wanda yake zama kamar ya shiga wa al'umma duhu, kuma wani abu ne wanda mutane da dama suna so su san ma me gaskiyar al'amarin. Kuma shi bincike ya bai taba zama laifi ba. Ko ni yanzu ya bincike ne kuma ga ni lafiya, ba wai wani abu ba ne bincike. Dan an ce ana bincike ana so a san gaskiya ne, kamar fact finding mission ne. Saboda haka za a yi bincike a gano shin wai gaske ne abubuwan da suke ko kuma menene bidiyon yake tattare da shi. Wani abu ne wanda kamar yake denting din image din jihar Kano, wani abu ne wanda yake buƙatar akalla ko ba komai a fito a yi shi don akalla a fitar da kibar doki a tsarari. Ni a gani na maslaha ce ta jihar, maslaha ce ta al'ummar, maslaha ce kuma za ta iya kawo idan gaske ne bidiyon nan to a ɗauki mataki na abin da doka ta tanada. Idan ba gaskiya ba ne to shi karan kansa wanda aka fito aka yi wannan abin akalla ya samu wani abu da zai supporting kanshi da shi na cewar to ai hukuma kaza ma ta yi bincike ta yi kuma abin da ya kamata. Kuma ka manta shi ba bincike ba yana nufin cewar na farko ne hukumar nan ba alkali ba kotu bace ban tare a ce a za su yanke wa mutum hukunci. Abin da aka tattara na binciken an gamsu cewa akwai laifi shine za a tafi kotu. In babu laifi bayan da zaka da mutum dole ka bashi.
Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado kenan, shugaban hukumar yaƙi da rashawa da karɓar koken jama'a ta jihar Kano. Haka ma lamarin yake ga mutanen jihar Jigawa da suke kalubalantar tsohon gwamnan su Muhammad Badaru Abubakar, wadda a yau Alhaji Karamu Jahun ya shigo yana fayyace dalilai da suka sanya su saka kafar wando ɗaya da tsohuwar gwamnatin sa, har ma suke nuna adawa da bashi wata dama cikin sabuwar gwamnatin Ɗanmodi.
Tsohon gwamna ya zalunci mutane, ya ci amana al'umma, ba kuma za mu yadda muna ji muna gani a zo a ɗau layi a bashi ba. A Jigawa muna da manyan mutane, muna da dattijawa masu kima, masu mutunci, masu daraja da suka hada da irin Bala Idi Kazaure, akwai Hadi Okashatu daga Gumel, akwai Ella Mai Sudan Tafidan Dutse, akwai Sanata Sabo na Kudu, akwai Sanata Ɗanladi Sankara, akwai Sanata Ubali Shitu. Wa'annan duk 'yan Jigawa ne, sun ba APC gudunmawa, amma ba a ba su minista ba. To mai girma gwamna, ina sanar da kai ka tsame hannunka, ba ruwanka da wannan kes ɗin, mu ne masu yi.
Amma tsohon gwamnan da kuke ta magana a kansa, ana ganin fa su ne waɗanda suka yi uwa da makarbiya wajen ganin ƙasar ma ta tabbata a hannun Asiwaju Bola Ahmed.
To ai shi abin da yayi a baya shi yake so ya sake yanzu, kuma kowa ya sani duk gwamnan da ya ci zaɓe shi yake kawo sunan minista. To jam'iyyar APC muna gaya miki, ministan Jigawa a ba mai girma gwamna Malam Umar Namadi, shi zai kawo. Idan aka hana Malam Umar Namadi ya kawo minista, aka je aka yi mana cuwa-cuwa da coge, an karɓi a ba hannun wasu aka ba su kujera, to ku shirya za ku karɓi radi daga gurin mu.
Amma wasu sai su ce kamar an tura mota ne, kuma ana su suka tura mota, kuma amma ake shirin bule su da hayaki.
Ai ba bille su ake ba, yayi mana ba daidai bane. Inda yayi mana adalci mu za mu zo mu ce yayi ya cancanta ai mar kaza, amma mutumin da ya karya noma, duk abin da aka bayar na tallafin noma da waye bai ba kowa ba, mu duk manoma ne.
Hujja ku na cewa shi?
Ni nake da hujja. Shekara 8 da suka yi a gwamnati, shekara 3 muka mora, shekara 5 asara muka ringa yi, muna kururu a kawo ɗauki, baya ba wa kowa. In an je an sauke ma da rana da daddare za su kwashe.
Ba wai ga Alhaji Karami Jahun kaɗai ba, hata Nafi Usamatu Kwagga ya leƙo ɗauke da ƙarin bayani akan dalilai da suka sanya su ɗaukar salon hamayya da tsohon gwamnan Jigawan, yana mai cewa mulkin da ya yi musu ne a baya sun tara ayoyin tambaya da har yanzu ba a ba su amsa ba.
Mun ce ba ma so a bawa tsohon gwamnan jihar Jigawa mukami a gwamnatin tarayya ko da na masinja ne. Mutane suna ganin beken mu, suna kalubalantar mu. A satin nan guda jika Zaure ya fito yayi zarge-zarge akan wannan mutumin cewa akwai badakalar taki tsakaninsa da Emefiele. Tana nan za ta fito. Guda jika Zaure ya faɗi wannan, ba na fi gaba. Ka ɗauki titi daga Kwana Auyo zuwa Kafin Hausa, titin nan ya karye wallahi. Yanzu damunan nan da ta zo ba mu sanya 'yan Kafin Hausa za su yi ba. Ka ɗauka daga Kwana Kaugama zuwa Kaugama, nan ma yanzu ba mu san ta za a riƙa shiga Kaugama ba yadda damunan nan ta dawo. Saboda haka idan ka ɗauki irin ambaliyar ruwa da aka yi, ba mu san ina aka kwana ba. Ba ayyuka, makarantunmu na firamare babu malamai, ba a ɗauki malamai ba. Shin mutane wai a shekara 8 ɗin nan mutane wasu ba su ritaya ba ne ko wasu ba su mutu ba? Mutum ne an yi gwamnati ba mu san inda aka yi ba. Mun zo mun ce a gaya mana ya aka yi da Paris Club, ya aka yi da Bail Out, har yau ba a amsa mana wannan tambayar ba. Wa'annan yaran 'yan kiɗan ka na jiyo, 'yan gudun kai niƙa da ake turo ku kuna maida mana martani, wanda cewa furen ₦100 ake sai muku kuje ku yi rikodin. Na ɗauka za a turo ku ku ba mu amsa akan Paris Club da Bill Out da muke tambaya, amma sai na ji kun buge da cewa wai Badar. To ina so a nuna mun hoton Badar a Saudiya, ga Amir Alhaji ya je Saudiya je gurin mahajjata, babu.
Matashi Nafi'u Usamatu Kogga kenan, ɗan siyasa a jihar Jigawa. Duka dai a siyasar Jigawan, shi ma Bello Usman Gada daga Kazaure ya leko ɗauke da tambihi akan wanda ya ce wai ya zo yana ƙalubalantar ɗan majalisar na Kazaure dangane da sai hancin takardun firamare.
Na ji wani sojan haya da ya afkawa sabon dan majalisa na karamar hukumar Kazaure akan bayanin cewar yana cewa wai bai yi firamare ba. Ni abin da ya bani mamaki, kasancewa na yi sunansa an ce comrade. Ni a zatuna comrade ba a kamata a samar da irin wannan halayya ba, ka hau abin da baka da tabbas ko garanti a kansa. Na farko dai dan majalisa mai wakiltar Kazaure, Honorable Ino Idris Gada, zaɓin Allah ne. Jama'ar Kazaure suka ga suna son sa, suna ƙaunarsa saboda halinsa da mutuntakarsa da mu'amalarsa da al'umma, kuma suka zaɓe shi a wannan guri. Allah kuma ya kai shi. Saboda haka ba ya je majalisa don ya rigima ba ne. Bai ci amanar tsohon gwamna ba, haka kuma yana tare da tsohon gwamna, kuma yana tare da sabon gwamna. Abinda al'ummar Kazaure suka tura shi shine ya samu musu ayyukan raya ƙasa, ayyukan da zai ciyar da karamar hukumar Kazaure gaba, kuma ita ce je ko ma gaya mar yayi wanda yake cewa din bai yi makarantar ba, ya sani kotu ɗaya ɗaya ɗaya, kotu uku aka je, kotu uku nan kuma kowace kotu ta yi hukunci, kotu uku ta yi hukunci, kuma a cikin uku ɗaya shi tsohon ɗan majalisa ya samu nasara, biyu kuma shi Honorable Ino Idris ya samu nasara. Saboda haka mun sani cewar kotu ta riga ta yi hukunci, magana a ce bai makaranta ma ai shi race ai wannan. Saboda haka magana sojan haya ne ya zo aikinsa, watakila waɗanda ba su yadda Allah ke yin komai su suka sa shi abin da ya, amma dai ni ina kiransa da cewar ya yi ƙoƙarin sanin me ya kamata ya faɗa, maimakon ka zo kana mutum ɓata suna ba za ta hana komai ba, domin Allah ya yi abin da ya yi.
Bello Usman Gada kenan, ɗan siyasa daga Kazauren jihar Jigawa.
Idan muka sake dawowa jihar Kano kuma, ƙungiyar nan ta Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafinsa ta kai wa shugaban matasa na jam'iyyar NNPP na Kano ziyara, wato Honorable Awwal Abdulkadir Hasken Dala, domin ƙara wa juna ƙwarin gwiwa wajen nuna goyon baya ga sabon gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf akan aikin da yake tsaka da yi na gyaran targaɗe ga Kanawa.
Wannan ziyara da wannan ƙungiya ta kawo mana ta Excellency Abba Kabir Yusuf ya gyara targaɗe a jihar Kano da wajen jihar Kano ma komai zafinsa. Mu ma matasa 'yan Kwankwasiya, mu dama duk inda ka gan mu, inda a harkar Kwankwasiya ne, gaba ɗaya mun sadaukar da rayukan.
Allah ya ƙara sutura.
Haka ita ma wannan ƙungiya, wannan ziyara da kuka kawo, ina godiya a madadin matasa na jihar Kano gaba ɗaya. Matsayin ku kuma na matasa wanda dama na san ku, muna tare da ku, ana ta wannan gwagwarmaya tun ba yau ba. In aka bullo ta can sai mu toshe can, in aka bullo ta can sai mu toshe can. Wanda yanzu ma wani wajen aka bullo kuma kuka ga ya kamata ku fito ku toshe wannan guraren. To wannan tunani da kuka yi a matsayin ku na matasa 'yan gwagwarmaya, an yi tunani mai kyau. Muna godiya a gare ku, muna jaddada godiyarmu ga Allah Subhanahu wata'ala da yake mana ni'imomi ta ko'ina, ni'imomi wanda ba mu san ma ya ake yin su ba, musamman ni'imar lafiya, ni'imar hankali, ni'imar tunani, duka dai da sauran ni'imomi da Allah yake mana, muna gode masa. Wannan gwagwarmaya da wannan gudunmuwa da kuka zo za ku ba da ta wannan ƙungiya, ana wata gaba da muke da buƙatar irin wannan gudunmuwa, kamar yadda abubuwa suke gudana yanzu a jihar Kano na gurare da His Excellency Abba Kabir Yusuf yake ƙoƙarin dawo da al'ummar jihar Kano da jihar Kano kayansu. Wani aiki da yake yi aiki ne mai kyau.
Honorable Awwal Abdulkadir Hasken Dala kenan, shugaban matasan jam'iyyar NNPP na jihar Kano. Jam'iyyar da bayan kafa mulki lamura suka fara zama da gindinsu ta fuskar naɗe-naɗen mukamai, har ma kuma tuni majalisar dokokin Kano ta amince da naɗin mutane 16 a cikin 18 kenan da gwamna ya miƙa mata domin naɗa su a mukamin kwamishinoni. Kuma kafin haka ma an yi naɗe-naɗen mataimaka da masu bayar da shawara a ɓangarori daban-daban. Salisu S. Muhammad, wanda shi ma shugaban matasan NNPP ɗin ne a mazaɓar kan Karofi, ya leƙo yana gode wa gwamna bisa yadda ya naɗa ɗansu a matsayin shugaban hukumar gudanarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars.
Domin na yi wa zababben gwamnan jihar Kano godiya bisa dama da ya baiwa ɗaya daga cikin shugabanninmu na wannan mazaɓa ta kan karfafuwar dama a cikin gwamnatinsa da ya zo ya taimaka masa wajen riƙe masa hukumar gudanarwa ta Kano Pillars, wato Alhaji Babangida Little. Yi godiya a madadin shugabancin wannan mazaɓa gaba ɗaya ƙarƙashin jagorancin Alhaji Umar Uba Akawu da Alhaji Sunusi Balaraba Wudil da kuma sauran al'umma wannan mazaɓa. Alhaji Babangida Little gogagge ne a harkar ƙwallon ƙafa a jihar Kano, domin a baya sai da ya ɗauka wa Kano Pillars Premier sau uku lokacin da yake jagorancinta. Sannan akwai ɗaya daga cikin wanda su ma aka sa su wanda za su taimaka masa, Alhaji Bashir Chilla, shi ma gogagge ne a harkar ƙwallon ƙafa a cikin wannan jihar Kano. Sau da haka muga ya dace biyu wa gwamna godiya bisa dama da ya bai wayannan mutane, Alhaji Babangida Little da shi Bashir Chilla, domin cancantar su da kuma yanda za su farfado da harkokin wasanni a wannan jiha tamu ta Kano gabaki ɗaya.
A yayin da Salisu S. Muhammad ke godiya ga gwamna kan wannan naɗi, shi kuwa Musa Ashiru ya biyo sahu ne yana ci gaba da fayyace ra'ayin mutanen su 'yan ƙaramar hukumar Dala da suke mamakin yadda ake maishe su saniyar ware a batun naɗe-naɗen mukamai, duk kuwa da irin ruwan ƙuri'un da yankin su ke bayarwa wajen kafuwar kowace irin gwamnati.
Kira ga 'yan uwana 'yan karamar hukumar Dala, mu me muka yi wa gwamnatocin da muke zaɓa waɗanda ba sa kai bantansu sai da wannan ƙuri'a tamu mai ɗimbin yawa, mun fi kowa ba da ƙuri'a, amma duk lokacin da aka zo yin ƙunshin kwamishinoni sai mu ga an wofantar da mu. To ana nufin ba masu ilimin da za su iya riƙe kaman da ake so, ko kuma a'a mu sai dai mu amfani da rusa tattalin arziki wanda ya same mu, domin dukkanin waɗanda suka samu matsala a wannan inda aka rushe din ba kamar 'yan kasuwa na Dala irin su Ɗayyabu Mai Turare. Saboda haka ina kira ga 'yan uwana 'yan karamar hukumar Dala, mu daina son maso wani, mu daina yin siyasa wacce ba manufa, mu dinga yin siyasa wacce lalle muna da kaso mai girma a cikin kowace gwamnati. In ana magana ai karamar hukuma ta ita ce gaba, idan muka samu wakili a cikin kunshin kwamitin zartawa na jihar Kano, kaga muna da wakili a cikin karamar hukumar Dala. Musamman ni a Karan kaina Musa Ashir Dala, duk mutumin da bai kula da lafiyata ba ko rayuwata, ba wata mu'amala zan ci gaba da shi. Da wannan gaban nake gode wa Malam Ibrahim Shekarau, nake gode wa Ambassador Aminu Wali, nake gode wa Kawu Idris, nake gode wa Kamali Zanna, nake gode wa Bayero Sanda Gano domin sun kula rashin lafiyar da na yi na kwantawa ta asibiti.
Matashi Musa Ashiru Dala ɗan siyasa a jihar Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu da Umma Suleiman. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.